Madalla, barkanku da ƙoƙari abokan aiki. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a karo na uku. Mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, a shirin da ya gabata mun tsaya inda kike aje kuɗinki, kika zo lissafi, kika ga kuɗin da ke ajiya kamar ya ragu, ya kamata a ce kuɗin sun fi haka. Me ya faru a lokacin?
Lokacin da sai ne masa magana, sai ya ce mu eh, shi dai zai iya tunawa sau biyu ya ara, ɗaya ya ɗauki ko Eh.
Yara. Ya gaya miki amma?
Bai gaya mun ba. Bai gaya mun ba. To kawai ni da na tashi sai na tattara wannan kuɗi, sai na samu kanwa mahaifina kawai sai na bata. Sai nake cewa me take ganin za a siya min da wannan kuɗin? Sai ta ce to kawai bari a siya miki ɗan kunne. Sai na ce to. A lokacin ta je ta siya min ɗan kunne da sarƙa.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin. Shikenan. Haka dai na ci gaba dai da sana'ata, ina yi din dai ina rufa kaina asiri.
To a ina kika ci gaba da aje dubu dubun?
Wani guri na canja.
To.
To, guri na canja dai nake ɓoye su sosai. To wani zubin zai ce in ara mai, zan ara mai, wani ya da shi ba. Wani zubin kuma kawai zai tafi ya ce min bari yana zuwa. Sai dai ya kira ni ya ce wallahi ban yi tunanin zan yi nisa ba, amma na je wuri kaza kaza. Sai in ce to shikenan, ni zan yi cefa ne, zan yi komai. A lokacin da zan ci abin da raina yake so, dan ina son jin daɗi, sai dai in ba ni da kuɗi. Shine kawai bayan da zan yi. To a lokacin nan sai yarinya ta zo ta shekara ɗaya. Ta shekara ɗaya ne mata birthday sosai, saboda ina ji da ita, ba abin da ban mata ba. Ne mata birthday. Bayan haka bai fi da irin wata 2 ba tsakani, in ma an kai kenan. Kawai sai muka zo muka samu matsala da shi.
Da shi ɗin?
Eh. Da muka zo muka samu matsala da shi, ni ba zan iya tuna gaskiya shekarun da yawa. Ba zan iya tuna dai takamaimai akan ma me muka samu matsala ba.
Ita matsala.
Eh, amma dai mun samu matsala da shi. Da muka samu matsalar nan, kawai ina zaune sai ya zo ya ɗauki yarinya, sai ya ce kawo ta in je in siyo mata cizi. Sai na ce to. A lokacin sai basira ta ta toshe. Saboda ba na rabo da cizi, kuma shi kansa baya in ko shigowa zai koda da akwai zai siyo. Ko sweet haka dai, abubuwa dai na yara.
Mata,
To amma a lokacin da sai gaba ɗaya basira ta sai ta toshe in ce ai akwai. Kawai sai ya ɗauke ta. Yana ɗaukar ta yana fita da ita, bai dawo ba.
To.
Can sai gashi ya dawo.
Ba ita.
Ba ita. Yana shigowa sai na ce mai ina wance. Sai ya ce ban gane ina wance ba. Sai na ce ita na ina, na ga kun fita tare ba ku dawo ba. Sai ya ce na sai da ita.
Ya ce.
Eh, sai na ce na san ba kai ba sai da ita kai ba. Ko tana cikin ko tana wurin wannan, ko ya kai ta wurin mamansu. Sai ya murmushi, sai na ce dan Allah tana ina? Sai ya ce a ba ya ta bace, ai zan iya sai da ita.
A'a.
Sai dai shiru kawai, sai na rabu da shi. Kawai a tunanina wurin mamansu ya kai ta. Duk da dai ba gida ɗaya ba ne, amma dai ba mu da tazara sosai.
Ba nisa.
Sai dai tunanin tana can. Ya gama abin da yake ya shirya ya fita. Yana fita, kafin ya fita kai sai na ce zan je in duba. Da na je an ɗan lokaci haka sai na ce bari in je in duba ta. Sai ya ce kan na sake na fita. Sai na ce ai zan je in duba wancan ne. Sai ya ce ya dai gaya mun kan na sake in fita, in na fita a bakin aure na.
To.
Sai na ce a'a, ban gane ba. To lokacin gaskiya wai matsalar da muka samu dai irin ya yi fushi sosai, kuma ni ma ne fushi. Sai na ce to shikenan, na haƙura ban fita ba. Ya gama abin da yake ya shirya ya fita. Nan ma dai ban fitan ba. Sai da na tabbatar ko ma ina ya dai fita ya ɗan yi nisa. Sai na fita fisha na je gidan nasu. Sai na ga yarinyar bata nan. Ha, sai na dawo.
Kuma ya ce fa kake fita, me yasa kika fita, gashi ya ce a bakin auren.
Ɗa da mahaifi.
To.
Ɗa da mahaifi kuma an ɗau lokaci na ji shiru. Ina dawowa sai na zauna nake ta tunanin to ina ya kai ta. Ha, ko ba shi da wani gidan aboki a kusa bare in ce ko gidan abokin shi ya kai ta. Ni kaɗai dai na ringa tunani, na ringa tunani. To kuma kawai sai na tuno wannan maganar da ya ce ka in na fita nema yarinya na a bakacin aure na. Sai na ce to yanzu kuma gashi na fita.
Ga ba yarinya.
Ga ba yarinya, ga ni na je ban samo ta ba, gashi kuma abin da ya riga ya faɗa.
Ga aure ya tashi.
Ha, ana haka kuwa na zauna ne kuka ne kuka ne kuka na gaji. Kawai ina zaune sai ga ƙanina ya zo. Yana zuwa sai ce min, sai faɗi sunan da suke gaya min, sai ce min ya aka kika kai wanci wuri kaza, tana can tana ta kuka.
To.
Sai na miƙe na ce ina? Sai ya gaya min ya ce ai yanzu daga gida kaza yake, ya ji ya same ta tana ta kuka.
Wani gida? Ina kai ta?
Wurin wannan ƴar uwar mahaifiyar shi ya kai ta.
Eh.
Sai na tashi. Tashi nake da wuya. Sai gashi ya dawo. Sai na ce ƙanina ya zo ya gaya mun, ya ce ya ga wance tana ta kuka kaza kaza. Sai banza da ni. Sai na ce to wannan mutum me yake nufi? Sai na rasa ya zan yi. Ban ma nuna mai cewa na fitan nan na farko na je na duba ta ba. Ne shiru, ya gama abin da yake ya fita.
Yana fita, ni ma na fita. Sai inda aka gaya min an ga yarinyar Eh, ina zuwa na je na sami yarinya kuka, ni ma sai na sa kuka.
A karo na biyu.
Sai ita wacce ya kai yarinyar sai ta ce ai duk kukan da zan ba za ta ban ya ba, tunda ba ni na kawo ta ba. Tunda ku duk faɗan da ake muku ba kwaji, to sai ku je ku zaɓi abin da ya fi muku. Yarinya na kuka, ni ina kuka. In ta juyo ta kalle ni ta saka kuka, ta ringa yin alamu za ta zo gurina. Matan nan ta hana ni yan nan, ta goya ta. Sai ta ce ai ya ma ɗazun ta gama bata abinci ta ci ta ƙoshi.
Lokacin tana shan nono?
Tana shan nono. Lokacin bata fi shekara 1 da wata 1 ko 2 ba. Ba zan da iya tuna ba tun da shekarun da yawa. Tun 2012.
Lalle an daɗe ana fafatawa.
2012 na haife ta. To lokacin da aka yi wannan abun ba zai fi irin 13 ɗin nan ba. To kin ga bata fi shekara 1 da 'yan watanni ba.
Haka.
To yarinya kuka, ita kuka, ni kuka. Sai na rasa inda zan saka raina. Na zauna a gidan da wani kukan da nake yi ɗin nan ko za su tausaya mun su ban yarinyar nan. Allah bata ban yarinyar nan ba.
Ta hana ki.
Ta hana ni yarinyar nan. Har magariba ta yi shiru. To kamar yadda na gaya miki, da ƴar uwan mahaifiyarsa da ƙanwar mahaifina akwai alaka. Kawai sai wannan ƙanwar mahaifina sai ta zo. Tana zuwa kawai sai ta samu abun duka. Za ta rufe ni da duka. Ta ma fara duka na, kawai sai na fita a guje daga gida. Ina fita a gujen nan sai na rasa inda abin da yake min daɗi, sai na je na samu kan hanya na zauna. Na yi mantuwa a baya.
To, dawo mu ji.
Lokacin da na je duba yarinyar na dawo, na zo na samu ya kulle gida. Da na zo na samu ya kulle gida.
Ya gane kin fita.
Eh, shi ya dawo, ni kuma na fita. Tunda ki ne daman kawai jamlock zaka ja. To da na kwankwasa na kwankwasa bai buɗe ba. Da bai buɗe ba sai na tsaya a ƙofar gidan. Kawai ina tsaye sai ga wani abokin shi ya zo. Yana zuwa shi kuma sai ya kira shi a waya. Yana kiran shi a waya, to sai tunanin shi ne yake kwankwasa, sai ya zo ya buɗe. Yana buɗewa, ai kafin ma su yi magana ni sai na danna kai cikin gida. Lokacin da na je na duba yarinya a gidan mahaifiyarsa ba ta nan kenan. Ina shiga shi ma sai ya biyo ni a baya, yana zuwa sai ya ɗauko takarda sai ya bani. To shine sai na fito sai na tafi inda aka ce min an ga yarinya. To da na je da takarda ta a hannu.
Tafiya farko ya fara ganin ki kenan.
Eh, mantawa ne tun a lokacin ina dawowa shi kuma na ga sai na ga ya dawo. Ina zuwa da takarda ta dai a hannu, ne kukan ne kukan.
Saki nawa?
Saki ɗaya. Ne kukan ne kukan, basu ban yarinyan nan ba. Na rasa inda zan saka raina. Kamar yadda na gaya miki, kanwar mahaifina ta zo ta rufe ni da duka, na fito a guje, na zo na samu kan layi na tsaya ina ta kuka, ina ta kuka. Sai wani ya zo wucewa ya gani, irin mutane za su wuce su ce wannan lafiya? Ni dai kuka nake, sai da wani ya zo wucewa ya kalle ni sai ya ce a'a, sai ya ce wannan ba wance bace? Sai na ce ni ce. Sai ya ce me ya faru? Sai na gaya mai, na ce kaza kaza kaza, sun ƙwace min yarinya ta, sun hana ni, kuma gashi ya sake ni ma mijin kaza kaza. Sai ya ce to akwai wani cousin ɗina, shi kuma abokin shi ne. Sai ya ce ai wani dan uwanku ne ko? Sai na ce eh. Sai ya ce to zo mu je gurin shi, ai ni mutumina ne. Sai na ce to. Sai muka je gidan shi, muka je kira shi tun a waya ma ya kira shi ya zo. Duk dai gaggaya mai, ya ce gashi gashi wannan na gani, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai ya ce to shikenan, ya gode. Sai suka yi sallama da wancan, sai ya tafi. Sai shi wannan din ya kira yar uwarsa, ya gaggaya mata, ya ce ga abin da yake faruwa. Sai ta ce to shikenan, ko ma dai me za a yi, yanzu an riga an yi saki. Ta ce kuma sannan yanzu dai a samu su ba da yarinya, tunda yarinya bata isa yayi ba. Sai ta ce to, sai ta ce shi ya je, shi ne namiji, ya je wa matan magana ta ba da yarinya a kawo min. Sai ya ce to, ya je ya same ta, ya mata magana. Sai ta ce ai ita yanda ta karɓi yarinyar nan sai dai kawai a ce Allah ya raya ta, amma ba za ta ba da yarinyar nan ba.
To.
Akai duk wani dai wanda zai je, ta ce ita ba za ta ba da yarinyar nan ba. Ƙarshe aka hakura aka bar mata yarinya. Ina zaune a gidan wannan cousin din nawa. Kwana ɗaya na biyu sai ya ce to in je in sanarwa da wanda yake ɗaura mana aure, in je in sanar masa cewar ga abin da yake faruwa, kuma ba in bashi wannan takarda ta saki. Na ce to. Na je da safe na same shi, muka gaisa, na bashi takarda, na gaggaya mai ga abubuwan da yake faruwa. Ya ce to shikenan. Ya kirawo ɗansa ya ce ya karanta mai, ya karanta mai dai tabbatar dai da sakin. Ya ce to shikenan. Na dawo gidan shi cousin ɗina na ci gaba da rayuwa. To ina zaune bayan kwana 2 haka sai na je na ɗebo kayan sawa ta.
A gidan?
Eh, saboda ni tsoron ma tunkara gidanmu nake, saboda babanmu. Shikenan. Haka dai yarinya dai ba labarin ma za a da ita, ba wani alamu, kawai tana hannunta.
Har kwana nan?
Ai har shikenan.
Tun daga haka yayanta.
Dalilin shine dalilin Eh. To a lokacin ina zaune a gidan cousin din nawa. To mutanen da suke eriyan haka da suka je gidan nasu, ba za ta ba irin idan yarinya tana da farin jini, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. To in dai har daga wannan ɓangaren kuke, ɓangaren cousin din na, ba ta baki yarinya ba, sai ta ce kake kawo min ita. Ba za ta baki ba. Haka har sai da ni kusan wata 3 a gidan cousin ɗina. Ban damu ba, na haƙura. Abin yana damuna, kullum kuka, kullum kuka. Ai ta ce ma in daina kuka, in yi haƙuri. In Allah ya za ta rayu, za ta rayu. Meye ne kana haihuwa ma ka mutu, kuma yaron in Allah ya zai rayu, zai rayu. Haka sai na kwantar da hankali na. To muna zaune a gidan cousin ɗina, kawai sai wata ƙawata ta zo. Da mun yi waya da ita, ashe abin da ya faru kenan. Eh wallahi kina ina? Nace ina gidan wani. To shikenan zan zo. Nace to. Ta zo haka bayan magariba, muka gaggaisa, za ta tafi, sai irin raka ta ɗin nan. Sai ta ce a ai akwai an ce matar wane ta haihu. Sai na ce eh. Sai ta ce to mu je mu mata barka. Sai na ce to.
Matar wa kenan?
Abokin mijinmu. Sai muka je gidan. Muna zuwa sai muka gaisa, muka yi barka dai, sai muka tarar da mai gidan a gidan. Sai muka gaisa shi ma da shi. Muna gaisa sai ya fito daga gidan, irin an yi bakin nan kaɗan fita. Ai yana fita kawai sai ya je kira wannan cousin din na a waya. Sai ya ce masa ai ya ganni da ni da wance, daga mutuwa auren nawa za ta fara zuwa ta jani mu tafi yawo.
To.
Kawai sai shi wannan cousin ɗina sai ya kira ni. Sai mun fito daga gidan, na tafi in ƙara raka ta, kawai sai na ga kira. Ina ɗauka sai ya fara faɗa. Sai na ce masa Eh, sai na ce masa wallahi ƙawata ce ta zo na tafi raka ta.
Kika mai bayani? To, subhanallah.
Za ta zo ta fara janki kuna tafiya yawo. Sai ya ce ƙawar kaza, ya fara zagi. Za ta zo ta fara janki kuna tafiya yawo, ya fara faɗa faɗa faɗa. Ai sai na ce mata ta yi haƙuri.
Tana ji ne?
Eh. Muna cikin wayar dai haka sai nake gaya mata kin cikin juwana ne ya kira ni. Sai na ce ki yi haƙuri, ba sai na raka ki, bari in koma, ban san me ya faru ba. Sai na dawo. Ina dawowa ya zo ya ringa min faɗa, ya ringa min faɗa, ya ringa min faɗa. Ƙarshe sai ya ƙwace wayan hannuna. Ya ce in bashi wayata. Na bashi. To da na bashi na yi kusan kwana nawa ba waya.
Ya batun sana'an nan, kin ci gaba da yi?
Ya za in ci gaba da yi? Ban ci gaba da yi ba, haka daidai zauna. Da ya karɓi wayan nan raina ya ɓaci, na rasa yanda zan, duk wani wanda zan mai magana in ce da Allah ya mai magana ya ban wayana, na yi bai ban wayan nan ba dai, haka na haƙura. Kawai rana ɗaya sai raina ya ɓaci. Sai na haɗa kayana sai na tafiya ta gidan kakata.
To.
Da na je gidan kakata na ce mata ina zuwa, to ita kuma kakanmu tana da ba ta irin wasa da jikoki. Ranar ina zuwa na ce mata ni fa na dawo nan, zan dawo nan da zama. Sai ta ce baki isa ba. Na ce wallahi zan dawo nan da zama kaza kaza, kamar wasa.
Ta san auren ki ya mutu?
Ta sani, duk abin da ake duk sun sani.
Har baban naki daga
Har babanmu duk ya sani, har karɓar yarinya, tunda komai aka yi akwai wata take zuwa ta yi updating ɗin shi ta gaya mai komai, kamar a kunnen shi ake. Shikenan. Sai na dawo. Da aka kwana biyu na je na ɗebo kayana gaba ɗaya daga gidan cousin ɗina, na dawo nan gidan kakanmu na zauna. Ina zaune sai ya zo da kanshi, sai ya samu kakanmu, sai ya bashi wayata. Suka dai yi magana, me suka ce, me suka ce ban sani ba tunda bana gurin. Ya bashi wayata, sai ya zo sai ya kawo min wayata. Ya ce min gashi, na karɓi wayata, na ci gaba da zama a gidan. Da na ci gaba da zama a gidan haka dai, ina zama ina zama, to rana ɗaya sai kanwata ta yi min waya ta ce za su zo. Da ta yi min waya ta ce za su zo, sai na ce to dan Allah ta je wurin wannan mata da take riƙe da 'yata. Sai na ce ta je ta ce mata dan Allah ta bata ita su taho da ita. In aka kawo ta sai in ganta, sai su koma da ita. Sai ta ce to. Sai ta shirya kwa ta je gidan matan nan. Tana gaya mata, mata sai ta ce Allah ya kashe ta. Tsakanina da 'yan nan sai dai addu'a.
Ta ce?
Ta ce amma ba za ta ba da 'yan nan a kawo min ba. Ita a tunaninta ko an kama ita riƙe ta zan yi oho. Ta ce dai ba za ta ba da 'yan nan ba. Ai in je in yi haƙuri. Sai aka jima sai ga ƙanwata ta zo. Ƙanwata tana zuwa sai na ce mata a'a, ya na gan ku haka? Sai ta ce min ai ta je matan nan ta ce ba ta bata yarinya ba. Na ce ban gane ba za ta bata yarinya ba. Ta ce eh, ta ce ai tsakanina da wannan yarinya sai dai addu'a. Ita ba za ta ba da yarinya a kawo min ita ba. To fa a da ne haƙuri, amma a wannan lokacin sai na ga abin yayi yawa. Ya za a ce ka haifi ɗa a cikinka kuma a zo a ce za a raba ka da shi? Dan a lokacin sai take maganar in ta girma za ta neme ni, amma ita dai ba ta bai a kawo min ita ba.
In ji ta ita.
In ji ta. Raina ya ɓaci, hankali na ya tashi. Na ji abin ma kai ba zai ma yiwu ba ne. Lokacin Sai na fara tunanin ma ni da ina jin Hizba, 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 to a ina ma Hizba suke? Ban ma san ina suke ba. Kawai a wani lokacin sai na tambaya, aka gaya mun, aka ce ai babban headquarters yana Sharaɗa. Na ce to. Ai kamar yau aka yi wannan abun, washe gari na shirya.
Kika taho Hizba.
Na tari mai a daidaita kawai, na ce mai Sharaɗa zaka kai ni Hizba Board. Ya ce to, ya kawo ni. Na zo ne complain, na gaya musu komai da komai abin da yake faruwa. Suka ce a ai ba zai yiwu ba. Sai suka kira wani, a wace unguwa nake na faɗa musu. Suka kira wani shi wanda yake ɗan unguwan ne. Yana zuwa ma sai na ga na san shi. Suka yi mai magana, ya suna mijin naki, na faɗa musu. Suka rubuta takarda suka bashi, aka ce a kai masa. Ni kuma muka gama magana da su, suka ce in da ranar kaza. Sai na ce to. Ranar da zan dawo, da za mu koma, ko in ce ranar da za mu koma, aka ce kuma ya zo da yarinya. Ya dawo da yarinya, ya zo da ita Hizba, za a dawo min da yarinya ta. Ranar da za mu dawo sai ya kira ni a waya da safe, tunda muka rabu ko waya ba ma yi. Sai ya kira ni da safe, sai ya ce shi zai yi tafiya, ba zai samu damar komawa Hizba ba.
Hizba.
Amma sun riga sun gama magana da wacce yarinya take hannunta cewa in je in karɓi yarinya.
Ya ce mi?
Eh, sai na ce to, in yanzu ne ba zan je in ce zan je ba. Sai dai in ce mai ka je can Hizban da suka baka umarnin cewar ka dawo ranar kaza, to ka je ka yi musu complaint cewa ba za ka samu damar dawowa ba.
Hizba ka gaya musu.
Ko kuma da ya ce in je in ɗauki yarinya, da ba zan je in ɗauke ta ba.
Ta.
To ni kuma a lokacin kawai sai na shirya, sai na je ɗaukar yarinya. Ina zuwa muka gaisa da su, sai ta ce ai kuwa yanzu nan wata ta tafi da ita gidan kakanninta, gidan iyayen mijina kenan. Don haka in je can ɗauke ta. Ta haɗa min kayanta komai, na saka a daidaita sahu, na fito. Na je can gidan nasu, na je su ma kowa na gaishe shi. Kin zo ɗaukar yarki ko? Na ce eh. Ga ta nan. Na ɗauke ta, ta kalle ni, na kalle ta. Sai ta kwanta a jikina. Kawai sai na fara kuka. Sai na fito daga gida. Ina fitowa na hawa daidaita sahu na dawo. Na dawo gidan kakanmu.
Bikin kuma koma Hizba ba?
Ban koma ba. To ai lokacin ba hankali sosai, ba wayo, kuma baka san irin meye ko doka ko wani abu. Kawai ni dai abin da nake so kenan. Yanda matan nan ta hana ni yan nan, to ni kuma in nuna mata na fita iko da yar. To ni kawai tunda an dawo an na dawo da yarinyar shi kenan. Ai ina zuwa gidan kakanmu. Kakanmu ba ta nan. Sai ta dawo. Tana dawowa sai ta zo ta ga yarinya. Ta ganni da ya. Ta ce tab, ai ba a nan gidan ba.
To.
Sai da kika je kika ɗauko ƴan nan, ta fara faɗa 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 faɗa. Sai kawai na saka kuka, sai ta ce to wallahi ba a nan gidan ba. Tun da ta gani da ƴan nan ta san ba wai cikin daɗi aka ban ƴan nan ba, da haka ita ba a gidanta ba. Na rasa inda zan saka raina. Su ma kakanni na maza suka zo suka yi faɗa, suka ce tun da suke a gidan nan wace ce aurenta ya mutu, ɗan yana jariri, haka ta batta. Wace suka fara kawo min irin wance wance wance, to yanzu sai kuma ni za a zo a ce zan zauna da yarinya?
Misalai.
Ba zai yi ba mai da ya. Ni kuma daga duk duniya kowa zan iya rabuwa da shi in riƙe yarinyar nan. Ana haka dare na yi, aka nemi kakanmu aka rasa.
Kamayya.
Ta tafi gidansu.
Ita kakar ta?
Eh, ta yi fushi tunda ni na je na ɗauko yarinya ta, to in zauna da ni da yarinyar.
Ikon Allah.
Sai ta yi min yaji.
To, ta bar miki gida.
Ta bar min gida. Hankali na ya tashi, na rasa abin da yake min daɗi. Na rasa inda zan saka raina. To a daren sai aka je dai aka babba ta haƙuri ta dawo, amma sai ta ce sai dai fa in ɗauki wannan yarinya mai da ita.
Ki mayar da ita.
To da ana ta wannan rigingimu rigingimun, to akwai wani kawu na sai ya kira ni, sai yake tambaya ta cewar ya aka yi ma har yarinya ta dawo hannuna. Sai na gaya mai, na ce ai gashi gashi ga abin da ya faru, na bashi labarin har yanda aka yi ma ta zo wurina. Sai ya ce to yanzu kin ga na farko in sun tashi za su ce dan me kika je kika kai ƙara Hizba ba da sanin su ba. Ya ce to idan an zo wannan stage din ki ce musu kafin ki je Hizba kin sanar da ni.
To.
Sai na ce mai to shikenan. Haka aka zo aka yi, aka ce lalle sai dai in mai da yarinyar nan. Na ce gaskiya ni kuma ba zan mai da ita ba. Gari ya ɗauka na kai ƙara Hizba kaza kaza kaza, duk ban damu ba. Da na ga abin yana nema yayi yawa, kakanmu ta ce wallahi sai na mai da yarinyar nan. Kawai sai na bar gida, na bar mata gidan.
To, masu sauraro, kafin mu ji me ya faru a nan za mu dakata. Baby Nice take cewa gare ku abokan aiki.